Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri namu na Best Brain Tutorial, inda muka kawo muku tutorials wanda ya shafi fanni na basic science. To, idan ba a manta ba, satin da mun ka wuce mun fara da maths, kuma muna indices and logarithms, inda mun yi bayani akan abubuwa muhimmai. Mun yi bayanin ma'anar indices, nan mun san mi a base, mi a power, sannan mun ga misalai na wato index numbers. Then kuma sai mun ka iya hidda kowace index number tun daga 2 har zuwa 10. Sannan kuma mun koyi yadda ake amfani da laws of indices, ƙa'idodi na musamman waɗanda an ka shirya don a koyi wato indices. To, kuma yau za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya insha Allah. Yau outline mu sun ƙunshi simplification of indices. Nan za mu dibi misalai da dama yadda ake wato aiki da wato indices, law of indices. Can mun koye su, nan kuma za mu ga yadda aka aiki da su. Nan kuma daga ƙarshe sai mu dibi exponential equations, sauran matsaloli ko kuma sauran special na musamman haka, yadda ake tsara equation da kuma indices. Kuma a nan gaba ina son in ja hankalin masu kallon mu da su ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah za mu ci gaba da kawo zango da zango da fita da fita, kuma za mu rinka sa wannan videos namu ta YouTube channel mu duk ranar Saturday da kuma ranar wato Tuesday, wato Saturday ranar Asibit da kuma Tuesday ranar Talata insha Allah. To, za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya. Za mu fara da simplification of indices kamar yadda mun rubuta daga outline, wanda idan mun duba muna da example kala uku ga allonmu. Wayan ga example, insha Allah za mu gwada kowane yadda ake son mutum ya yi shi, saboda simplification ya ƙunshi mutum ya iya amfani da ƙa'idodin laws of indices don ya samu ansa. So za mu fara da example 1, ga shi, ga kuma example 2, ga example 3, sai mu ga yadda za mu iya amfani da laws of indices mu iya samu ansa wa'yan ga examples ɗin. To, idan mun ɗauki na farko, ga shi example 1, wanda an ka ce 8 power minus 3. Wanga laws of indices na, kuma duk wanda zai yi koyo ne ko duk wanda aka so yawa yake so ya samu ansa ta, ana buƙatar nan ka iya gane waɗanne kalar laws na za ka amfani da su. Misali na in mun diba mun ga akwai power, power kuma tana da negative. So ga ka'ida kuma indices mun san da in akwai power mai negative, wannan law ita muke ce ma negative power law. So wanga example in za mu iya amfani da negative power law mu samu ansa. To, ya za mu yi mu samu ansa? Ya kamata mu bi abin daki-daki saboda yadda za mu fahimce shi daki-daki, wato step by step. Abu na farko da muke buƙata shi a number da an ka bamu wadda matsayin base take, mu fara lura da ita. Ita number wace irin number ta? Shin number ta da tana da index number ko kuma a'a? Idan mun dibi 8, 8 tana da index number. Idan an tuna da karatunmu na satin da ya gabata, mun hissuwa 8 ɗaya daga cikin nambobi wadda ke ɗauke da index number. To amma in muna iya tuna kuma, index number na 8 shi na a 2 power 3, kamar yadda mun kai bayani satin da ya gabata. 2 power 3 na yana nuna 8 kenan, so that in ka ce 2 power 3 za ka ga ya baka 8. So in ka sa wannan, sai ka tuna da cewa to akwai power guda waje, saboda nan mun ɗau matsayin kawa 8 shi na ɗaya ya koma nan index number ne 2 power 3, waje kuma sai mu sa negative power, wato minus 3 wanda akwai nan. Wanga shi a step na farko, wato step na farko shi na ana buƙatar ka iya mai da number da an ka baka in ba index number ta ba ta koma index number. In index number na, to babu matsala, za ka iya ci gaba. Na banci wanga step, sai ka yi applying in laws of indices ɗinka. In mun diba nan muna da law. Law ta farko ita ta an negative power wadda mun riga mun gane ta. Sannan ga wata sabuwar law da mun ka haɗa index number na 8 ta shigo, 2 power 3. Wagga wata law ta, saboda akwai power ciki, akwai power waje, ya nuna kenan dole na sai ka yi amfani da wannan power. In muna iya tuna da aka ce ma power law, inda akwai power biyu, ta ciki da ta waje, za a iya times in ta ciki cikin ta waje. So wannan step na gaba sai ka yi applying in law in. Law in kuma dole na ka kiyaye da yadda za ka yi su, saboda ka'idan maths Idan mun tuna, akwai wani abu da ake cewa BODMAS. BODMAS ya buƙaci ka fara da bracket kafin kai sauran abubuwa. To, tunda akwai bracket, mu ɗan dakata kan mu kai ga waccan negative power, mu fara buɗe bracket in first. In mun buɗe kuma zai zama 2 power, power ciki power waje za su yi times, sai mu samu 3 times 3 kenan, sai ya zama wato 9. Wannan shine a daidai, kuma in ka buga za ka ga daidai na 3 times 3, 9. So da nan ka yi apply in power law, then step na gaba sai ka yi apply in law ta ƙarshe wadda ita ta gata negative power. Kuma according to negative power, mun riga mun san me za mu yi. Duk inda akwai negative, mun yadda da cewa za mu sa reciprocal 1 over base 2, power kuma 9. So kenan 1 over 2 base 9. Wanga shine a daidai, kuma shi answer shine answer wanga question na ɗaya kenan. Question na biyu shi ma muna iya yi ne. Idan mun duba ga shi question number 2, wanda shi na a 2 over 3 in bracket power minus 3, 2 over 3 in bracket power minus 3, shi ma za mu iya yi ne. Na in mun duba za mu ga nambobi guda biyu gare mu ciki masu fraction, da 2 da 3, an ka sa cikin bracket kuma sai an ka sa musu power. Duk da cewa dai indices na shi ma kenan ya nuna muna iya applying in laws of indices. To amma ya za mu yi applying ne? Idan mun diba, tun da abu biyu na akwai ciki, abu biyu na a ciki, wayan ga abu biyun ya nuna kenan suna iya zama kamar product power wanda mun kai bayani satin da ya gabata. In akwai abubuwa guda biyu ciki, akwai kuma power waje, ya nuna kenan wannan power ta waje za ta yi shahi abubuwan guda biyu ko nambobi guda biyu, ko multiplication ko division. Now nan tun da division na, ko da division na, za mu iya applying in law in nan wagga power ta waje za ta iya shahuwar ta ciki 2, ta ciki 3. So abinda za ka yi kawai, za ka buɗe bracket ɗinka, sai ya baka 2. Now 2 nan power, tunda power is minus 3, sai ka sa minus 3. Common mistake inda wasu za su yi, za su aza ba sai an sa minus ba, sai ya mance, sai ya ɗaya sa 3. A tunda power da minus ta shigo, dole in za ta shahi wagga da wagga, dole sai ta shahi su da minus. Divided by 3 power minus 3. So mun ga kenan 3 inda power waje ta shahi 2, ta shahi 3. So dan nan sai ka ci gaba. Ya za ka ci gaba nan? Now nan tunda ya zamanto negative power na sama ƙasa sama ƙasa, kana iya applying in negative power ɗinka. Yadda za ka yi, za ka wato misali raba shi gida biyu a matsayin division, wato haka: 2 power minus 3 divided by 3 power minus 3. Masha Allah. In ka yi shi haka, to za ka ga akwai ɓangare guda biyu. Wanga shine sama dama gashi, wanga shine sama gashi, wanda duk ma'anar su guda, da wanga fraction da division duk ma'ana guda ta. The next step, sai kowane ka raba shi ka yi mai negative power ne, wato kamar haka: 2 nan tunda yana da negative power, sai ka sa mai 1 over 2 power 3, then divided by shi ma wannan sai ka mai sai 3 power, sorry, 1 over 3 power 3. So in mun lura nan mun yi apply in negative power gashi, wanga division dama shi na a matsayin fraction nan, nan kuma 3 negative power, mun yi apply in negative power law. So daga ƙarshe sai ka iya haɗa su daidai. Nan 1 over 2 power 3, 2 power 3 8, sai ya baka 1 over 8 divided by 1 over 3. Shi kuma in mun sa 1 over 3 power 3 ya zama 27, 27. Na in kai wanga step, da ƙarshe abin da aka so ka yi simplifying dama shi a question in ka iya haɗa su su dawo simple abu guda. Nan tun da mun riga mun yi applying in indices in mu, mun ƙara applying in law, abinda kawai za mu iya yi nan sai mu yi simplifying using wato ƙa'idodi na maths. Nan abinda za ka yi, in akwai division guda uku, ɗaya, biyu, uku, wanga division na, duk da fraction na division na, nan ma division, nan ma division. So fraction guda biyu masu division, ga ka'idan maths kuma wanda a ɗan tsakiya ko na tsakiya zai dawo ya koma multiplication kamar haka. Shi a ƙa'ida 1 over, sai a samu reciprocal ta gehen dama. Wanga na gehen dama shi zai juya. Ga ka'idan maths, division guda uku suna koma multiplication tsakankani, dan wanga sai ya juya ya zama reciprocal, wato wanga ya koma sama, wanga ya dawo ƙasa, sai ka samu 27 over 1.
In ka buga kuma haka zai iya buguwa: 1 times 27 sai ya zama 27, 8 times 1 shi kuma sai ya zama 8. So wanga shi a final answer na wanga simplification, wanda in ka bi shi daki-daki za ka lura da cewa ba komai aka son kai ba illa ka samu ansa guda wadda ita a haka. Su ƙa'idodin kenan indices and logarithm. To, za mu shiga misali na uku. Kamar yadda muka gani, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, yanzu za mu gwada na uku. Kuma duk abin da zai sa ka iya na ɗaya da na biyu, na uku bai wuya insha Allah. In ka ɗauki example na uku, kamar ga ya can muna gani, 27 over 8 in bracket, muna da power in kuma 2 over 3. To, abu na farko da za ka duba, kamar yadda na sha haɗi, shi a ka lura da nambobinka, nambobin da an ka baka a matsayin base. Nan 27 da kuma 8 suna cikin fraction, dukkan su nambobi na suna matsayin kuma base. Nan kuma 2 over 3 shi ma fraction na, amma yana matsayin power. To, example in mu nan ya nuna kenan da base guda biyu ko kuma base suna matsayin fraction, power ma tana matsayin fraction. So abinda za ka yi na farko, ka fara diba nambobinka, ka fara diba nambobinka kamar yadda kana ka cewa 27 nan ka mishe shi ya dawo wato index number, 8 ka mishe ta ita ma ta dawo index number, wanda muna iya tunda idan mun tuna da karatunmu na satin da ya gabata, 27 index number tana da shi, 8 ma index number tana da index number. So 27 idan mun tuna, 3 power 3 shi a 27. And again ƙasa kuma 8 in mun tuna, 2 power 3 shi a index number ne. Na sai ka sa bracket kamar yadda yake haka, kuma sai ka mai da power su waje tana jira 2 power, ok, 2 over 3, power 2 over 3. In ka yi haka, to yanzu ka sauwaƙa ma kanka kuma ka yi step mahi mahimmanci, saboda abin bukata kullum shi a nambobin da an ka baka idan ba su zama indices ba, yana da wahala ka yi simplifying inda da sauƙi. Shi yasa abin bukata koyo shi aka iya mishe su indices. Nan mun ga 27 ta koma indices, nan mun ga 8 ta dawo indices. So step na gaba sai ka yi apply in laws of indices, sai ka diba da wace law da wace law za ka yi apply. Idan ka diba law ta farko, ita a wato muna da guda biyu, power guda biyu ciki da waje, so za mu yi apply in power law kenan, power law. So ga power law kuma idan mun tuna, kawai abin da ake bukata shi a power waje ta yi times da power ciki. Nan za mu sa kenan 3 power 3 times, tunda akwai power ciki, power waje kuma 2 over 3. Idan kai haka, ka yi power law ta sama kenan. And remember, according to power law, in akwai abu guda biyu, product power law kenan, shi ma kana iya apply ne nan, saboda akwai abu guda biyu, akwai 3, akwai 2. So mun yi apply in power law ga nan, tunda amma guda biyu na, sai mu yi apply in product power law. So product power law, tunda akwai 2 ƙasa, ita ma tana da power 3 times. Remember, wanga abin zai shahi sama da ƙasa, so kaga tunda ya shahi sama nan, nan ma ƙasa zai shafa, sai mu sa 2 over 3. To daga nan sai ka yi amfani da idea ta maths. Idan dai akwai wanga fraction ya yi kuma multiplying da number, tabbas muna iya ɗebe wagga 3 da wagga 3. Kaga 3 ta kashe 3, nan ma 3 ta kashe 3. So abinda gare mu gaba ɗaya sama 3 power 2, abinda kuma gare mu ƙasa gaba ɗaya bayan mun kashe 3 da 3, power 2. Wannan kaga kenan ka sauwaƙa ma kanka, ba sai ka yi wani juye-juye ba, saboda ya ɗaya nuna ma idan akwai 3 3 za su iya ɗebe juna. Nan kuma da ƙarshe kana iya buga shi 3 power 2 9, 2 power 2 4. So final answer kenan. Example 4 gashi. Example 4, idan mun lura ga yadda ya hito nan, shi ma indices na, saboda mun ga 3 power 2 in bracket then power 3 times 9 over 243. Duk lokacin da za ka fara samu ansa ko solving irin wanga indices, abun bukata shi aka fara diba in nambobinka suna cikin indices ko in suna da index number, ma'ana kowace ta zama tana da power. Nan in mun duba, 3 power 2 yana da power, so already wanga indices na, ba mu bukatar mu iya mesi shi ko mu mayar da shi wata indices again.
Nan 9, 9 ba indices ta ba nan, but muna iya mai shi ta dawo indices. Haka ma 243 ba indices na ba, amma muna iya mayar da shi ya dawo 243. So step na farko shine ka fara mai da wa'annan nambobi da ba indices ba su dawo indices. So idan na koma rubuta wannan haka, 3 power 2 in bracket power 3 times, maimakon mu sa 9, saboda muna iya mai da 9 ta dawo indices, dan sai mai haka nan za mu ji sauƙin yin wannan example ɗin. So mu meshe shi ya dawo indices ne, 3 power 2 divided by, nan ma muna da 243, kuma 243 ba indices na ba, amma muna iya mayar da shi ya dawo 243. Idan mun tuna can da mun ka ba da index number, 243 is 3 power 5. So wannan shine a step na farko, ka iya mayar da nambobi waɗanda ba indices ba su dawo indices. Idan an kai haka, sai I proceeding to the next step. Next step kuma ya ƙunshi ka iya applying in indices in. Zan ba da shawara ga masu kallo ko masu saurare da idan ka kawo ga applying in indices, bayan ka mishe su sun dawo indices ɗinsu, ka yi amfani da BODMAS. Wannan mnemonic wanda ake yawan tunawa da shine BODMAS, wato bracket of division, multiplication, addition and subtraction. Amfanin wanga mnemonic shine, wato duk lokacin da za ka fara ƙa'idodin maths, ka fara da bracket. So idan mun fara da bracket nan, za mu ga cewa za mu yi applying in power law nan. Power law nan kuma ya nuna ma idan akwai power biyu, ciki da waje, kawai za ka yi times su kamar yadda mun ka koya tun farko. So nan za mu sa 2 times 3 saboda power waje da power ciki, times nan kuma muna da 3 power 2 in mu bai canza ba, shi ma wannan bai canza ba. Kawai abin da mun ka canza na wannan law da mun kai applying saboda mu fara da bracket. Then muna iya ci gaba. Idan mun buga 2 times 3 zai ba mu 3 power 6 times 2, sorry, times 3 power 2 divided by 3 power 5. So da nan idan mun bi BODMAS in mu, za mu iya apply in multiplication law, saboda mi BODMAS ko muna iya apply in multiplication law sama kafin mu yi apply in division law. So nan muna iya sa, tunda base ya zo iri guda kamar yadda mun ka koya tun can farko, 3 za mu sa base guda. Na tunda an yi multiplying, kawai za mu sa 6 plus 2. Remember, multiplication yana komawa addition ga powers. Divided by, nan muna da guda kawai, 3 power 5. Okay, now tunda mun kawo ƙarshe, yanzu ya zama division kawai ya rage. So abinda kawai za mu yi nan shi a sai mu yi apply in division law. And remember, division law in akwai base iri guda, 3 da 3 nan base guda na, so za mu ɗau guda. Now power sama idan mun haɗa, 6 plus 2 ya zama 8. Power ƙasa idan mun haɗa nan, maimakon plus, remember tun da division na, za ka sa minus. So kaga kenan ya zama 3 power 3 kenan ko. In ka buga 3 power 3 zai zama 27. Wanga shine final answer. So kaga in ka bi ka'idodin step by step, za ka ga abubuwa ne waɗanda ka buƙatar step by step. Ba a son garaje da kuma sauri. Yana da kyau ka bi duk waɗanda ka'idodi yadda mun ka tsara su haka, kuma ka biyo mu daki-daki kullum, ya zamanto kana wato biyar bidiyon mu, saboda za a yi bayanin abu yadda yake. Idan ka koye shi haka nan, to duk inda ka je haka na, babu wani abu wanda zai canza. So za mu gwada example na gaba. Gashi example 5, wanda kamar shi ne na ƙarshe. Kamar yadda mun kai wanga, shi ma muna iya gwadawa mu yi haka nan. Step na farko shine mu diba nambobi waɗanda ba su da power ko masu indices. Ok, in akwai su mu ci gaba, in babu sai mu meshe su su dawo indices ɗinsu. Idan mun diba nan, 2 already tana da power, don haka ba sai an yi wani canza ta ba. Nan 4 ma tana da power, kuma negative power gare ta. And in this case, tunda 4 tana da power, muna iya assuming cewa ai ita ma indices ta. But 8, 8 nan ba ta da power, so muna iya mishi ta ta dawo indices. Nan 2 tana da power, negative power minus 2. So kila abinda kawai za mu iya tabawa nan 8. Now tunda 4 tana da power, muna iya bari ne ko muna iya assuming cewa lallai tana da power. So idan mun zo taɓa, kaga wannan zai dawo yana ne da yake, bracket 2 power 2 times 4 power minus 4 divided by 8. Muna iya mishe ta indices ɗinta, 2 power 3 ko times 2 power minus 2. So nan kawai mun canza 8. Now step na gaba, sai ka lura cewa nambobinka wayanda a cikin example, base ɗinsu ya zama guda. Misali nan mi a base 2, Nan ma 2, nan ma 2, nan kan 4. To ga ka'ida, in dai kaga wanga bai zama daidai da wa'yan gaba, to yana nuna ma cewa wannan 4 in, duk da ita ma indices ta, kamata ya kame shi ta uniform indices ko kuma lowest indices, tunda 4 tana da indices. Bancin nan tana da power, mun yadda indices ta, ita ma kanta da kanta tana da indices. So kana iya mishe ta uniform indices, wanda zai zama nan 2, nan 2, nan 2, nan 2. So nan za mu sa bracket 2 power 2 kamar yadda yake nan, times, maimakon nan mu sa 4, muna iya sa 2 power 2. Ok, 4 in mu ta nan ta zama 2 power 2, don haka mu sa bracket tunda yanzu ya dawo da power ta, then power minus 4 waje, saboda already kuma ya ɗauko negative power. So wanga abin zai sauwaƙa ma wurin fahimtar cewa kowace base yanzu ta zama 2, divided by 2 power 3 times 2 power minus 2. To daga nan sai ka iya applying in laws ɗinka da guda guda, laws of indices ɗinka kana iyawa, starting with BODMAS bracket. Za mu fara buɗewa kafin mu yi su multiplication da division. So nan tun da wannan indices na mun riga mun tuna da, in mun tuna da root power law da mun kai satin da ya gabata, nan akwai root. Kuma in mun duba, wanga root in bai ɗauke da wata number balle mu kira shi other root. Wanga is just normal square root. So square root nan zai zama 2 power 2. Ko kuma kafin square root, mu lura da cewa akwai power nan waje. So wagga power, tunda mun riga mun san me za mu yi power law, za ta yi times ciki. So muna da 2, then again in bracket, shi wannan square root in zai koma muna fraction power. Remember mun yi shi, fraction power of what? Half shine square root. Mun yi wannan satin da ya gabata. Times, nan kuma muna da 2 power 2, kuma muna da power minus 4 waje. So shi ma wannan ya zama muna power law. Za mu ɗai 4 times 2, so ya zama minus 8 kenan, saboda 4 in tana da minus, divided by, nan kuma tunda babu wasu power waɗanda za mu yi bracket da su, muna iya bari ne yadda yake, 2 power 3 multiply by 2 minus 2. Now the next step, tunda muna son mu yi shi daki-daki, shi an muna iya koma buɗe wannan bracket ɗin. Muna iya buɗa shi. Idan mun buɗa kuma, again power law na power waje, power ciki za su yi times. Ba saboda already mun riga mun yadda da cewa wagga 2 sama take, wannan ƙasa, suna iya kashe juna. Kaga abin da ya rage muna just 1, so 2 power 1 kenan. Okay, then times 2 power minus 8 divided by, nan ma muna da 2 power 3 multiply by 2 power minus 2. So kaga abin da ya rage mana wanda bai da wuya yanzu, daga multiplication sai division kenan. Muna da multiplication law da kuma division law, wanda kuma muna iya kammala shi nan ƙasa ga. So kaga mu fara da multiplication law saboda mu sauwaƙa abin. 2 times 2 times 2 power minus 8, base iri guda, kawai za mu sa 1 plus minus 8. Remember, multiplication plus za mu yi, an kuma tunda wannan bata da power, muna iya sa power 1. Okay, duk da bata da power, amma mun san da in abu bai da power, power ta guda kenan, 1. So divided by, nan kuma tunda base ya zo iri guda shi ma, so kuma power farko 3, tunda multiplication kuma plus minus 2. So kaga nan za mu yi applying ƙa'idodin maths. Nan za mu yi plus times minus, nan ma za mu yi plus times minus. So zai zama 2 power 1 plus times minus kuma minus, divided by, nan ma 2 power 3 plus times minus minus. So in ka ɗebe 1 minus 8 zai baka 2 power minus 7, divided by, nan kuma zai ba mu 2 power 1 ko kuma just 2. Kaga according to indices kuma ga negative power, nan ma sai mai apply in negative power law. So to conclude, da ƙarshe dai za mu samu 2, tunda nan ya zama negative power, muna iya mi sai negative power law, inverse kenan ko, 2 power 7. Ko kuma kafin nan muna iya lura da wani abu nan. Nan ya kasance base iri guda, so ba sai mun yi ƙoƙarin nuna negative power law tun farko ba, muna iya applying in division law direct. 2, kaga tun da base iri guda, minus 7 ko, then again nan ya zama power guda ta, so muna iya sa minus 1. So minus 7 minus 1, in ka buga zai baka 2 power minus 8 exactly. And tun da negative gare, muna iya sa 1 over 2 power 8. Wanga shi a final answer. So wato play question, mutum ko kuma masu kallon mu za su iya amfani da abin da mun ka koyarsuwa su yi ƙoƙarin gwada wa'in ga misalai. Kuma insha Allah kana iya barin comment ko kuma reply ƙasa idan ka kasa gane wani daga ciki, ko kuma idan ka yi daidai. Muna dai buƙatar gudunmuwarka, nuna jin daɗinka da nuna kuma wato misali yabawa da kuma nuna dai inda kure yake a gyara, saboda cikinmu kowa ba mu yadda da ya iya ba ko ya ƙware. So idan an koma ko an samu lokaci, ina ba da shawarar masu duba ko masu kallo su yi ƙoƙari su gwada wa'annan play question ɗin.